Shi shugaban jam'iyya kuma shugaba mai kalamu wahid, wanda duk inda ka gan shi kai ka san mutuwar da ka gani. Je wallahi wani muka je wani taro ake gani wani aka ba mu darasi akan shi cewa shi magana wai a ce a tantancewa ne muke na ainihin wanga faɗin da ake bawa na wanga walati ɗin da ake bamu. A aka ce duk wanda ka gani ya jingina gare shi ba magana komi ka ce Matawalle ne sak, in ka gan shi ka ga Matawalle sak. Kan nan shi ne wanda muka samu jagora wanda bai ɓoyo bai muna ƙarya. In ya ce ma za a yi, za a yi, tamkar ya ce ma ɗanka ya ɗauke mu ɗan shi. Baba, Allah ƙara ma lafiya, Allah sa wannan shekara ɗin da za a zo ka kai uwa ƙurar ɗakin ta. A magana muka yi ta yan media, ina magana ne akan maudu'i na yan media. Yan media, Bello Matawalle Maradun, mu ba abin da za mu ce mashi, muna isar da sako a faɗi mashi ran kai daɗe cewa mu yan media da jihar Zamfara ya hidda mu kunya. Datan mu da mun ka ta kashewa muna zuwa kafe muna biyan datan mu, bai sauka gwamna bai yana cikin shekara 4 sai da mun kai gida, mun kai motoci, mun kai aure, mun kai ɗaya, ko don Allah ya ba mu ɗaya mun ka ta samu su fiye Bello Matawalle Maradun. To muna kira gare ka shugaban jam'iyya, ka isar mana da sako game da wajen gwamna Bello Matawalle Maradun cewa dukkanin yan media na jihar Zamfara to muna yaba masa kuma muna masa addu'a, muna masa fatan Allah ya ji kan uwaye shi kuma Allah ya daga darajarsa. Kana muna da shaida maka ranka dai ka ce ayi magana yan media, ba abin da za a ce ka media. Ita media sai dai dan wata jam'iyya ko wanda bai cikin mu a ce ya dawo yana son ya shigo ya yi da kamfin ba ga jam'iyya ba, ya yi da kamfin ga yan media. Saboda haka a wannan taro abin da zan ce shawara kawai da zan ba da, irin su Sadiya ga sunan wajen, duk inda an ka je taro to muna so mu maza a dan bari mu huta, mu ƙara wafin ɗin ƙwaƙwalwar mu domin abin da ke tahi. Wallahi ina shaida muku cewa jam'iyya za ta samu sauƙi a wanga karo ɗin, domin cewa an dai ba mu SSA can wajen lokacin da duk wanda zaka ga an ba muƙami zaka ga cewa ulamawa ake ba, wanda ba bai san sunan shi ya so bai san kakanni ne ba. Zaka ga mutum ya zo daga Kaduna ko wata ƙasa, zaka ga ƴan uwa ne ba su san shi, bai san kawu ne ba, bai san da aka shan bai kuka ba, bai so ta shirya ba. Eh, irin su malama so kira shi, bai san da zai gani so ganin kai rumu wanda suke yi ko ba magana gaskiya. Amma zo mai daraja gwamna Bello Matawalle Maradun, kana zaune kana zaune sai ka ji amma DJ da kaka gani wata shi wata ga. Wallahi na je garin Katsina waje wani taro na kwana 3, wallahi ƴan uwana su zo suna kallo na, wai an ce wa fa'i ya tsatse ne. Ni ana gani na wani irin babban mutum ne, wai an ce ni ya tsatse ne. Na ko in muka diba nan wajen duk diba duk ɗan talakawa ne. Amma duk wanda ka je da lokacin uwaye mu mata sai dai a ce a kai mu tsufa kan tafarga, uwaye ba a ba su biya mai ja, ba a kunna musu wannan satira da ana kallo. Wallahi uwaye mu saboda mai daraja mutum na mawari duk sun iya kallo yanzu. Duk ɗakunan uwaye mu akwai tal kan da duk gidan da duk kwamishinan da akwai cikin waga jam'iyyar ta Dauda, duk kwamishinan da akwai wallahi cikin mu na yan tsatse da mai daraja Bello Matawalle Maradun, wallahi akwai wanda ya gyaɗe gida ne ya gidan wani kwamishina. Duk motar da wani kwamishina zai hawa cikin tafiyar Dauda, wallahi duk mun hauta ko muna da irinsu. Kan da duk ni'imar da zai hau cikin gida, iyakar dai kwamishina cikin gwamnatin Dauda a ce ya sai nama na rago, in an yi albashi sai naman 5,000. Wallahi aboki na ganin baba wanda zai je gida ne ga sati, wallahi 10,000 ya kashe min. To kaga ga akwai bambanci da yan wato na da yan gode Allah da yan jam'iyyar hasara. Amma yan midiya magani ba mamaki, ba mamaki, dan an ce da baki kirin ƙarin baki da kaga karera su suna abu to ai mushe ne. To ba mamaki saboda cewa ba su yi dan Allah ba, ba su yi dan neman yadda Allah ba, sun yi ta ne don hasara saboda rigar su da auta ta jayi iyakarta abin da aka buna. Amma alhamdulillahi yau abu na godiya ga minista Bello Matawalle Maradun ga wagga sallah din da ta yi. Duk ka ga mutum da yadin 7,000, 10,000, duk ka ga mutum da shadda babban riga, wallahi dan Matawalle Maradun kowane ne shi. Duk hoton da zaka gani ga Instagram ana sawa, wallahi yan media da yan Matawalle Maradun ne, kuma mu ne 'ya'yan talakawa. Kan nan shi dai ne shugaba a Najeriya wanda cewa ya zan minista, ya zan minista kuma da tsaro duk Zamfara, ai ministan tsaro wallahi ba a taba minista irin shi ba duk Zamfara ba da arewacin Najeriya. Ya mai da ministry ita wajen taimakon al'umma. Duk inda ka ji an ce an je an ga Bello Matawalle Maradun, sai ka ga mutum ya sai kurgo ya tara ya ba haya ya dawo taimakon al'umma. Duk inda ka ga ana taimakon yan gudun hijira, ana taimakon al'umma, wallahi za ka ɗan jam'iyyar APC ɗan Matawalle Maradun ne. To mu gare ma ai sai mu gode ma Allah. Mai girma Turaki, Ubangiji Allah saka maka alheri. Wanda abin da ka nuna, duk wanda ka ga ya kira yan media ba munafiki ba ne, duk wanda ka ga ja yan media a jiki ne ba mawaci ba ne. Ka diba alƙaluma ga shugaban jam'iyya nan gaban shi na gari, ka diba alƙaluma a gada Da kaga an kira dan social media, zaka ji an ce kai Allah ya tawato su, 'yan wahala banza ne, 'yan mine ne. To Matawalle ma ya daraja mu. Ka diba ministry defense yanzu, in ka je zaka ga dan wajen daga cikin mu ne ya tashi ya ta wajen. In ka ga ana taimako wani marasa lafiya yanzu Tsafe, ga mashkurin wajen na kira shi wanga sati da sama da wato 27 ya ɗauki, an ka ɗauki ɗawainiya ƙarƙashin yaron minista ya je Shehu Dan Fulani a Tsafe, duk an ɗauki ɗawainiyar su. Kaga babban ni'ima ce. To ga goma nan wajen, duk ka ji dan PDP yana ma wani ɗagawa, yana ma komai, yana cewa an taimaki matasa, to sai ka gani mishi duk Zamfara ba a taɓa kwamishina ba wanda ya raya matasa, ya ɗauko matasa daga waje, ya dara su gida, sun ka ci gaba da taimakon al'umma, kuma yanzu sun ka yi taimakon al'umma da gwamnatin PDP a cikin jihar Zamfara. Akwai yanzu Shehu Dan Fulani, gwani na gwada al'umma, akwai Safiyanu Bashir Guda, akwai Rabi'u Gaba, akwai Faik Amashal, akwai Spiro. Dukkanin su ɗan Gusau ne, matasa ne dukkanin su ciki, babu wanda bai san zakaran gwaji da taimakon al'umma ba, wanda gwamna Dauda ya gama shekara ta 4, wallahi cikin su bai kama taki wa'anda ɗan gaske. To daga wannan ina ma wannan taro fata alheri, kan ina ma matasa mu da nazo ina muku barka da arziki da Allah ya wadata mu da ni'ima. Ba iyawar mu bace, Allah ne ya zaɓe mu cikin sahihan bayi, ya hada mu da uba na gari Matawalle Maradun, kan da kuma ba mu shugabannin jam'iyya ta koma Dan Fulani Katako, matashi wanda a kullum ko makawarta shiga zaka ga ana bin layi da ya taimaki al'umma, ko sai Allah ya hada shi sakatare da dattijo Baba Nasko. Allah ko yanzu cikin ni'ima ga Abdulrashid Haruna nan, matashi ne, amma an ka ɗauko shi an kara da shi yana taimakon al'umma. Ɗalibi na ne, nawa ne, ɗan uwana ne, kuma ƙanina, amma a yau ya zama cewa da shi aka taimakon jam'iyyar APC da kuma shi aka raya rayuwar matasa. To Turaki, ina maka barka da arziki, ka ci gaba da wannan hulɗa da matasa, mu ɗayanka ne, ko za mu ci gaba da biyayya. Duk inda ka ce Matawalle ko bulala za ka muna, we are ready a mana bulala. Daga wannan ina makuwa fata ne, ina fata cikin mata ɗin ga mu nuna muna da godiya Allah, mu tada cikin su duk wanda kun ka zaɓa ku wace ido ta nuna musu cewa can babu jagoranci, amma mu muna da jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Media da bismillahir rahmanir rahim. APC, APC, Matawalle, Matawalle. Allah ya dawo mana da shi cikin ni'ima da nasara. Mai girma Turakin Mafara, babban malaminmu wanda ya tarbiyyantar da mu, ɗan ƙaramin su babban su Barista Abdulrashid, organizers na wannan taro su Autan Belmont, iyalan gidan shugaban jam'iyya na kusa, shugabannin mata su Hajiya Samira da 'yan uwata 'yan gidanmu Sadiyar Lalo, da dukkanin 'yan uwana 'yan midiya masu gidaje na, da honorable kansila da ke na wajen, assalamu alaikum. A duk da yake cewa an dai laƙa min maudu'i in ce wani abu, amma zance kaɗan. Duk da yake cewa akwai waɗanda ya suna ga waje, godiya ce ga Allah za mu zauna su yi magana don mun san magana su ma ta isa. Domin na so ganga taro ɗin da mun ka yi mu maza mu ɗan ja, domin in akwai irin su Sadiya ga waje, su Nasko, su Samira, su Bil'atu, ina ganin ba sai mun ce kuma suna iya kare dukkanin abin da za a kare wanda ya sha gwamnatin Bello Matawallen Maradun. Issue da media abu ne wanda cewa ga ta sarai ne. Kakaddun Najeriya kowa ya sani, babu ɗan taliki, babu mutum, babu wani shugaba ko jagora na ko ina da wanda ya daraja 'ya'yan talakawa ga media kawai mai daraja Bello Matawallen Maradun, jinin Samba ɗan Ashafa. A Bello Matawallen Maradun, wajibi ne dukkanin ɗan media ko ina yake ya tofa albarkacin shi akan Matawallen Maradun. Lura da cewa in baka yi magana akan Bello Matawallen Maradun ba, dukkanin Najeriya ma mi zaka ce, mi zaka ce kuma wa'adda abun cewa. Lokacin da ya zama to gwamnan jihar, tun kafin ya shigo siyasa, mun taɓa magana da shi, duk Zamfara babu wanda ya nuna ma 'yan Gusau garin da muke nan wajen, babu wanda ya nuna ma matasan Gusau soyayya kamar mai daraja Minista Bello Matawallen Maradun. Wanda cewa lokacin da aka ɗauko media, yawa, to yanzu za a yi magana.